Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi malam ɗin yayi ya ce ba dai ɗiyata ba, za dai su sake mata nasiha, ni ma kuma zan mata har mijin ma. Godiya ya masa sannan ya kama hannun Idris da ƙaramar 'yar Haula da ta zo gurin suka shige gidan, yayin da malam ma ya fice. Ba ƙaramin gigicewa Haula ta yi ba da ta ga Maryam. Da farko ba ta gane ta ba sai da ta yi magana tana durƙushe a gefenta. Tana gaishe ta kafin ta gano Maryam ɗin. A firgice ta tashi zaune tana nuna Maryam da yatsa tana son yin magana cikin hargowa kamar yadda ta saba amma ta kasa. Dole ta raunata muryarta ta ce kar dai ki ce min ke ce Mero. Gyaɗa kai Mero ta tana ɗan matsawa da baya ta ce i ni ce. Cikin tsoro don ba za ta taɓa manta dukan Haula ba. Don ubanki me kika zo yi min a gida matsiyaciyar yarinya tsinanniya? Banda asara babu abin da kike janyo min a rayuwata. A kanki babu irin asarar kuɗin da ban yi ba. Kuma wallahi ina nan akan bakata sai na ga bayanki. Dole sai kin bar daular da kika shiga kin shiga duniya. Na tsane ki wallahi fiye da yadda na tsani uwarki. Idan kika sa wasa da ni wallahi za ki bi ta. Wani irin yanayi Maryam ta fara ji a jikinta amma hakan bai hana ta cewa yaya jikinki ba baba? Cikin masifa Haula ta ɗauki kwano a kusa da ita ta jefa wa Maryam. Ita kuma Maryam tana ganin ta jefo kwanon ta tare da hannunta. Ji kake ƙaw da ɗan banzan ƙara. Daidai shigowar babanta, Maryam tana riƙe da gurin gam. Dan zafi har ƙwaƙwalwar kanta da sauri baban ya ƙarasa gurin. Yana cewa subhanallahi. Haula me ta miki daga zuwa kin manta cewa matar wani ce ita ɗin? Cikin ɗacin da take ji na canzawar da Maryam ta ce wani ɗin banza wani ɗin wofi kiranta na yi ta tashi ta bar min gida ba na son ganin ta. Ba don wannan lalurar da na samu ba ai wallahi da yanzu sai wani labarin ba wannan ba. Wani irin kallo Mairo ta watsa mata sannan ta sake mai da kallonta kan hannunta da ya kumbura. Da gudu Idris ya waje ya je ya samu Fawaz a gidan malam. Ana gaisawa da shi. Abinka da yaro ba ruwan shi bai kula kowa ba ya kama hannun Fawaz yana jan shi. Yana cewa Daddy ka zo. Baba Haula ta daki Momi da kwano a hannunta har ya kumbura hannun. Salati mutanen gurin suka saka yayin da jikin Fawaz ya fara wani irin ɓari. Yana zaune saboda tsananin ɓacin rai akan rainin wayon da matar ta masa a karo na biyu. Da aurensa take dukan matarsa. Ya daɗe shiru sannan ya kalli malam ya ce, Malam, duk abin da ya samu matata ba zan yarda ba. Zan kawar da duk wani alaƙa da ke tsakaninta da Maryam. In tabbatar da na mata hukuncin da zai zauna a zuciyarta da tunaninta har ƙarshen rayuwarta. Yadda malam ya ga idanunsa suke fitar da zallar ɓacin rai ya sa shi sassauta murya ya ce ka yi haƙuri don Allah yallaɓai. Babu abin da zai same ta insha Allah. Rai a ɓace ya ce akwai malam. Yawan munanan furucin matar nan akan Maryam zai sa ko da kallo ta mata ya cutar da ita. Balle kuma ta ɗora hannunta a kanta. Na rantse da Allah billahi a a a a yi haƙuri yallaɓai. Don Allah kar ka rantse. Ke Uwandi maza maza sai ki zo min da Maryam nan gidan. Malam ya ƙarashe maganar yana kallon Uwandi. Da sauri Uwandi ta tashi bayan ta ce to Shafi'u da Sadiq ma duk suka rufa mata baya. A zuciya shi ma ya tashi ya ciro baƙar glass ɗinsa ya maida glass ɗin idanun shi. Da sauri malam ya tashi ya kamo hannunsa ya ce don Allah na ce fa ka yi haƙuri. Ka ga wannan matar ita tamkar ƙadangaruwar bakin tulu ce. A bar ta ta ɓata ruwa, a kashe ta a kar tulu, ka bar ta kawai Allah zai yi maganinta wata ran. Malam, da ka bar ni na nuna wa matar nan iyakarta, ni ma nan da ka gan ni maganinta ne. Wallahi duk duniya babu wanda zai taɓa min Maryam ba tare da haƙƙi ba in bar shi. Ko waye shi. Ya ƙarashe da ɗaga yatsa idanunsa har sun kaɗa. Murmushi malam ɗin ya sake damƙe hannunsa ya ce na san da hakan amma kar ka manta. Duk abin da ka aikata a gare ta dole zai shafi baban Maryam ɗin. Ita kanta Maryam ɗin kuma ba za ta so wani ɓacin rai ya samu mahaifinta a dalilinta ba. Kamar yadda na san ka da tausayi da imani don Allah a wannan karan ina baka haƙuri. Idan ka lura shi kanshi baban Maryam ɗin wannan matar ta zame masa tamkar ƙarfen ƙafa ne. Wallahi matar nan bala'i ce a rayuwar Ibrahim.
Wannan ne zai sa in same ta dole in mata kyakkyawan gargaɗi a kan matata. Ta yi nesa da rayuwarta ko kuma ni in yi nesa da gantalalliyar alaƙarsu. Maryam yanzu matata ce mallakina, ba wai a ƙarƙashin mijinta take har yanzu ba. Daga hanyar zauren gidan Fawaz da Malam suka jiyo ihu na tashi daga gidan su Maryam. Daga shi har Malam ɗin ba su tsaya ƙarƙare zancensu ba suka fice da gudu. Sauran iyalan gidan Malam ma suka ɗebi na kare sai gidan Malam Ibrahim. Sojoji suna ganin Ogasa da gudu su ma suka tattaro suka diddiro tare da fara harba bullet ɗin roba sama, ji kake ta tau tau. Wasu daga cikin suka rufa masa baya, ciki har da Sunday. A zauren gidan suka yi kicibis da su Maryam da Baba Uwande suna fitowa, yayin da su Shafi'u suke dafe musu baya. Shafi'u fuskarsa murtuk sai masifa yake yi yana cewa, "Tsinanniyar mata, so kike sai kin kashe masu gidan gaba ɗaya, kin kashe mata, kin fara harbin uwa, kin kashe mata, kin fara harbin uba da ‘ya." Karab a kunnen Fawaz, idanunsa ba wanda suka fara kallo sai Maryam ɗinsa da take tsiyayar hawayen baƙin ciki da takaici. Hannunta ya kalla ya ga yadda ya kumbura tashi ɗaya. Cikin maɗaukakiyar murya ya ce, "What? Menene wannan, Mira?" Abinka da wacce aka saba shagwaɓawa. Ganinsa ya sa ta fashe da kuka ta rungume Baba Uwande. Wata mahaukaciyar tsawa ya buga ya juya ya ce, "Sunday," jiki na ɓari. Sunday ya ƙaraso ya ce, "Yes sir," tare da sara masa. Kira mutum biyar ku taho har da kai yanzun nan. Ya ƙarashe cikin wani firgitacciyar tsawar da ita kanta Maryam sai da ta tsorata. Ta ƙara ƙanƙame Baba Uwande. Da wani irin gudu suka ƙaraso suka ƙame a gaban shi tare da ba da kyakkyawan attention da sarawa. Murya na rawa ya kalli Shafi'u ya ce, "Ku bi shi ya nuna muku ita. Ku yi ta zane ta da dorina har sai zuwa lokacin da na dakatar da ku." Babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da shi a gurin sai rarraba idanu da suke yi. Bai jira ganin yadda za su yi ba ya kamo hannun Maryam suka bar zauren gidan. Sai gidan Malam. Har Shafi'u ya juya da nufin musu jagora Malam ya tsaya a kan hanyar. Ya ɗaga hannun shi sama ya ce, "Ku yi wa Allah kar ku keta masa alfarmar gida. Kar ku biye wa mai gidanku da ya yanke hukunci cikin fushi. Ku yi haƙuri don Allah." Wata firgitacciyar tsawa ɗaya daga cikin sojojin ya buga masa da Turanci ya ce ya kauce masa a hanya domin su dukansu ba Hausa suke ji ba balle su fahimce shi. Sai Malam ya ƙi kaucewa, duk muzuran da suke masa yana ta haɗa su da Allah. Sunday ne kawai da ya ji abin da ya ce hakan ya sa ya musu magana da Turanci. Cikin ba da umarni take suka juya da gudu-gudu tsalle-tsalle suna hargowa irin tasu ta sojoji. Kallon Uwande ya tare da ajiyar zuciya ya ce, "Ihun wa muka jiyo ne a cikin gidan nan? Hmm. Nara yana kallon abin mamaki Malam. Wai yau Mairo ce ke da wannan runduna? Hmm, ikon Allah kenan. Haule ce fa Malam take wannan ihu wai take wannan ihu ta sake kaiwa Maryam duka da kofi, shine fa ta ji wai ana zane ta take ta wannan ihun har da cewa, "Wayyo wallahi duka na ake yi. Ku ba su haƙuri su bar ni don Allah." Allah ya ƙara wa shegiya. Ni wallahi da ka bar waɗannan sun je sun ƙara mata baba. Su kakkarya tsinanniya. Cewar Shafi'u kenan. Kai ka ci gidanku. Yanzu kai idan aka bar ka sai ka jagorance su su je su zane masa mata a gaban idanunsa. Cap da a kanta sai in tsaya ni da ke. Cap da a kanta sai in tsaya ni a dake ni baba. Gara dai da ta daku sosai, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka ai. To ba ita ta ja ba. Ni wallahi ji ne kamar in saki fitsari baba. Wannan tsawa da mijin Mairo ya buga kamar zai tafi da jina. Cewar Sadiq da yake rakuɓe a gefe can jikin bango saboda tsoro. Tafi can ka ban guri, ku je gida, bari in dubo Ibrahim. Ya kamata kam ka je ka lallashe shi domin yana can ya buga uban tagumi. Ni fa tunani nake anya Haule ba wani abu ta birne yake shirin bayyana ba kuwa. Malam bai kula ta ba ya shige cikin gidan. Jugum-jugum suka yi, kowa aka duba fuskarsa hankalinsa a tashe yake saboda jin umarnin da Fawaz ya bayar. Ita kanta Haule sai wash-wash take yi tana shafo bayanta da take jin raɗaɗin bulalan da ta ɗiba. Da ta ɗiba na shigarta har da hawayenta. Ga kumurarriyar fuska sai abin ya sake ba da kala. Ga kuma tashin hankalin da take ciki na wasu bulalan Zahirin da suke ƙoƙarin sauka a kanta. Baban Mairo kuwa har yanzu yana sharar ƙwalla ne abinsa. Hankalin shi idan ya yi miliyan duk sun tashi. Wani irin ɗaci ne mai maƙaƙi yake addabar zuciyarsa. Indo kuwa ko a jikinta sai ma rashin kunya da take tsulawa. Wai Haulan ta ɓata musu shiri ba ta bi abin a hankali ba. Da ta jawo ta a jiki sosai ta yadda aikinsu zai ci da kyau. Amma yanzu ga shi banda rabon duka babu abin da take sha. Tsaki ta ja ta ɗaura da cewa wa ya sani ma ko fatalwar uwar wannan tsinanniyar yarinyar ne take bibiyar ki take jibgar ki. Tun da ranar da za ku tafi kurmi ma a kanta ne kika ɗebi maruka a banɗaki. Ake cewa ƙwanƙwaman banɗaki ne. Yanzu ma ga shi a kan wannan tsinanniyar 'yar borar ce kika sha zana, dubi jikinki fa. Wallahi wannan shege. Ba ta ƙarasa ba ta ji an kife ta da wani gigitaccen marin da ya yi sanadiyyar tamfatsowar jini ta hanci da bakinta. Sosai, wai mahaukaciya ta ji iska, ta karkaɗe rigarta ta ce sosai. Wani irin gigitaccen kururuwa ta buga tare da tashi tsaye wanda ya daidai da shigowar malam. Gaba ɗaya hankalin jama'ar gurin ya koma kanta. Sai zare ido suke yi su Abula jin Indo tana cewa an mare ta. Ga kuma jini da ya wanke mata fuska ya sa ta yi saurin dafe kumatu. Tare da miƙewa tsaye tana cewa wayyo Allah, yau mun shiga ukun mu a gidan nan. Jin haka sauran yaran ma kowa ya miƙe yana ihu tare da riƙe kumatu. Ita kanta Haulan ma ihun take yi bilhaƙƙi abin. Da ido malam ya bi su ɗaya bayan ɗaya sannan ya buga musu tsawa. Tsit kake ji wai mutuwa ta wuce kafin ya maida kallonsa kan baban Mairo. Ganin yadda yake tsiyayar ƙwalla cikin tashin hankali ne ya ƙara ɓata wa malam rai. Cikin faɗa ya kalli Haule ya ce, wallahi ke Haule kin yi asarar zuwanki duniya. Ke ɗin nan ba matar arziki ba ce. ‘Ya'yanki sun yi asarar fitowa ta tsatsonki. Ki duba ki ga yadda kika mai da Ibrahim. Kalle shi dai da kyau, haka da kika aure shi. Mutum ɗan gayu, haka kika aure shi? Mutum ɗan gayu da tsafta, amma yanzu dubi Ibrahim yadda kika tsufar da shi. To bari ki ji in miki wani albishir. Wallahi billahi lazi kin ji na rantse, ke baki isa ki hana Maryam zuwa gidan ubanta ba. Yanzun ta fara zuwa har ta mimmiƙe ƙafarta ta yi yadda ta so, gidan ubanta ne. Ke kuma idan kin isa, ke tantiriya ce, ki yi gangancin ɗora ko da yatsanki a kanta ki gani. Bismillah, sai dai ki sani mijinta ma fa a shirye yake tsaf. Ya ɗora bindigarsa kan duk a shirye yake tsaf ya ɗora bindigar shi kan duk wanda ya gangancin taɓa masa mata. Yau dai kin ci albarkacin masu albarka. Uban Mairo da ɗan iskan Tanimu marainin wayonki. Amma a karo na gaba wallahi sai na tabbatar an karairaye miki ƙafafu tas. Sannan kuma ki sani ni a matsayina na Malam Tanimu uban Ibrahim a garin nan, ina miki gargaɗi da babban murya Haule, ki kiyaye ni. Duk ranar da na juyo kanki a kan Ibrahim ba za ki ji daɗina ba, domin duk abin da kike taƙama da shi ɗin ina sane da shi. Kuma wallahi a yau idan na so sai kin raina kanki. Ki kiyaye ni tun wuri Haule, idan ba haka ba za ki tattara gayyar tsiyarki ki bar masa gida. Dan ba ke kika gina masa ba balle wani naki. Ki je can ki ƙarata. A kan mene? A kan ma menene ne? Ba sai wani lokaci ba malam, na gaji, na gaji, Haule za ta kashe ni. Ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, ta je na warware igiyar aurena biyu a kanta. Kuma ko da wasa ita ko wani suka roƙe ni kan in maida ita ɗakinta, daidai yake da cewa ta haramta a gare ni. Baban Maryam ne yake faɗin hakan cikin tashin hankali da tarin nadama, bayan ya ji kamar an warware masa igiyoyin da aka ɗaɗɗaure shi da shi. Ga kuma hawayen da suka kasa tsayawa. Yana gama maganar kuma ya tashi yana tangaɗi ya shige ɗakin yaransa ya kwanta kan wata yagalalliyar tabarma. Cikin tsananin farin ciki Ladan ya ce da kyau ɗan halak, da kyau. Ka huta, ka rabu da matar jaraba. Sai ki tattara ki ba shi guri ya sha iska, ni kuma insha Allahu gobe-gobe zan fara nema maka matar farin ciki. Har can gurin iya zan je. Haka yake kiran kakar su Maryam. Hannu Haule ta ɗora a ka ta zindima wani uban ihu ta ce na shiga uku na lalace, don Allah malam ka sa baki ya mayar da ni ɗakina, wayyo Allah ni Haule. Don Allah malam ka taimake ni. Dariyar mugunta malam ya ce to bari in je in roƙe shi, daga nan sai ragowar wutar ta mutu. Yana gama faɗin hakan ya yi kamar zai je ɗakin da Ibrahim ɗin ya shiga. Wani ihun ta sake bugawa ta ce wayyo na shiga uku, sai uku, don Allah kar ka je malam, zan roƙe shi da kaina.
Dariya sosai malam yake yi ya juya zai fita daga gidan yana cewa ni zan so ki roƙe shi da kanki domin kar ki yi kuka da wani akan cike miki igiyar aurenki a kafaɗarki. Yaro na yi ta karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka yi baccinka sosai hankali kwance. Daga yau ka cire rigar ƙaya. Abu wani sarkin kuma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.